Shaiɗanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Abdul Jabbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdul Jabbar Sani Muhammad, kamar yadda kuka sani, Chief Executive Officer na Stand Alone Nigeria Limited, ko kuma in ce CEO na wannan kamfani. Sannan kuma Director na Abdul Jabbar Ahuta Global Ventures. Yau na zo ne ba don komi ba sai don ina so na yi mana presentation akan Global Financial Market. Ita Global Financial Market, Global Financial Market kasuwa ce ta hada-hadar kuɗaɗe na duniya da kuma hada-hadar kamfanoni na duniya baki ɗaya. Wani bambanci da wannan presentation, ko kuma in ce dalili da ya sa na zo in yi wannan presentation, shine ta yadda za mu koya wa 'yan uwa da abokanan arziki yanda ake samun riba a cikin wannan kasuwa ta Global Financial Market. Ta yadda ko da wayarka ko da kwamfuta, kai simple ma wayarka, in sha Allahu Rabbi za ka dinga samun alkhairai da ribobi na cikin wannan kasuwa ta financial market. Sannan ina so in sanar da mai sauraro cewa wannan fa kasuwa ce da ake trading abubuwa da yawa na game da su equity, security, golds da abubuwa makamanta haka. Abubuwan da ake trading a kasuwan nan, Ubangiji Allah ya yi yawa da su, kuma akan shiga kai ma individual idan har kana da wayar Android kuma kana bibiyan mu, saboda duka wannan bidiyo ɗin da zan yi, zan yi shi ne ta wayar Android. Ba za mu yi amfani da laptop ba a YouTube channel ɗinmu. In sha Allahu Rabbi za mu yi amfani da Android saboda wayoyin Android sun fi sauƙin samu a hannun matasa. Wani ma bai taɓa amfani da laptop ba, ko a makaranta bai san ya ake amfani da ita ba. Idan ka ce wa mutane su samo laptop, to kamar ka ɗauko hanyar da za ka ba shi aiki ne wurin gudanar da wannan kasuwanci na Global Financial Market. Yauwa, maganan kuma hannayen jari da na yi, na yi magana kamar ta securities. Security kamar hannayen jari irin na Facebook, Twitter, Instagram da dai sauransu, hannayen jari kamar yadda mutanenmu suka sani a cikin ita wannan kasuwa ta Global Financial Market. Yauwa, da kuma bonds. Shi kuma bonds damammaki ne da gwamnati take amfani da su na wajen shige da fice na kuɗaɗe a ƙasa, wanda shi ma duk kana iya zuba hannun jarinka a ciki kuma ka samu riba a cikin wannan kasuwa ta financial market. Musamman game da inflation da deflation, gwamnati takan yi amfani da wannan damammaki ta wajen yadda suke aiwatar da shi, wato amfani da bonds. Na gaba kuma akwai magana akan asalin shi abin da ya ba mu sha'awa kuma ya karkato hankalinmu ga wannan kasuwa ta Global Financial Market. Wannan kasuwa ba komai ba ne ya karkato da hankalinmu ya jawo shi sai abin da muke cewa forex trading. Forex trading. Menene forex trading? Forex trading shine wannan foreign exchange. Wannan forex trading ɗin shine abin da ya jawo hankalinmu, ya karkato da tunaninmu, ya ce ya ba mu dama cewar ya kamata mu zo mu ba wa mutanenmu ilimi akan wannan kasuwa ta forex market. Saboda mutanenmu da yawa ba su da ilimi akan wannan kasuwanci. To, duba ga ba mu da lokaci mai yawa kuma ba ma son bidiyon yayi tsawo. Akwai rabe-rabe na wannan kasuwa da suka rarrabu kaman haka. Financial market under ɗinta, kaga muna da su financial market, muna da su money market, ga equity stock, ga kuma su debit duka dai.
To waɗannan rabe-raben kasuwanni hannayen jari ne ake zubawa a ciki kuma ake yin trading. Ana samun alkhairai na cikin wannan kasuwa bi iznillahi ta'ala, da izinin Allah. Kuma za mu fara wannan taimakawa, za kuma mu shigo tsarin, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da mu da duk wanda yake da damar ba da gudunmawarsa wajen taimakawa matasa da ganin sun samu nasarori da kuma ci gaba ta gurin aiwatar da wannan kasuwanci. Wannan kasuwanci ne da baya buƙatar wai sai ka yi zurfin karatu. Wanda yake da secondary inda ya iya operating, kai wanda bai je makaranta ba inda ya iya operating waya, tunda program ɗinmu da Hausa zai kasance, insha Allahu Rabbi zai iya bibiyan mu a YouTube channel ɗinmu AJFX. Da Hausa za mu dinga gabatar da wannan kasuwa ta trading forex insha Allahu Rabbi. Kuma idan ka shigo ba buƙatar sai ka yi ilimi mai zurfi, za ka dinga samun riba a cikin wannan kasuwa insha Allahu Rabbi. Kuma za ka dinga cire riba ka tana wucewa zuwa asusunka kai tsaye ba tare da ka yi wani ilimi mai zurfi ba a cikin wannan kasuwa. Daga naku Abdul Jabbar Sani Muhammad sunana. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a da Allah mutanenmu a danna subscribing, a danna liking, sannan a yi share wa mutanen da ba su da ilimi a kai ko kuma ba su da sana'ar yi kuma aka san suna da yadda za su yi wannan kasuwanci. A yi share, a yi share, a yi liking, a yi subscribing a channel ɗinmu don nima ko in ce mu ma mu samu ƙarfin gwiwa ci gaba da turo muku videos na yadda za ku koyi kasuwar forex cikin sauƙi da Hausa ba tare da kun je makaranta ba, kuna cikin gidajenku da wayarku ta Android. Na gode ƙwarai da gaske. Daga naku Abdul Jabbar Sani Muhammad. Sai anjima. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a.